والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
Yace wallazina, wato wallazina
والذين هاجروا.
Wallazina hajaru fi sabilillahi, waɗanda suka yi hijira fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah, ba don kuɗi ba. Ka san wani idan yana da budurwa kyakkyawa Balarabiya, in babanta ya kwashe ta suka tafi Madina, yana Maka, sai shi ma sai ya ce shi ma zai hijira, amma shi saboda budurwan ne. Wani ubangidansa ne mai kuɗi, to ubangidan ya riga ya tafi, to don haka sai ya ce to zai bi shi ya je ci gaba mishi da harkoki na kasuwanci. Ba don Allah ya tafi ba, ba lada. Wata saboda ta tafi ba don a'a, ba don manzon Allah da Allah ba, ta tafi ne don cin biyan bukatanta. Kila akwai cikin sahabbai akwai wanda take so, to tunda sun tafi, to ita tana so ta je. To duk wanda ya yi aiki don wani ko don biyan bukatan wani, Allah yana so ka yi aiki domin shi. In ka yi domin shi kuma, shi ya san abin da ke kirazan mutane. Ku ciyar cikin Ramadana, ku ba da sadakan kunu, ku ba da sadakan kosai, ku ba da sadakan alele, ku ba da sadakan yar yau, ku ba da sadakan yar tsame, ku ba da sadakan wato yar tsululu, ku ba da sadakan yar wake, dan wake, ku ba da sadaka, ku ba da sadakan jollof rice, ku ba da sadakan white rice, ku ba da sadakan tuwo semovita, ku ba da sadakan tuwo semolina, ku ba da sadaka miyan tuwon gero, miyan kuka, abincin Kanuri. Ku ba da sadaka a Ramadana, ku ba da kunu, ku ɗauko kunu, kunun ko kunun gero ko kunun maiwa ko kunun acca ko kunun tamba ko kunun jigari ko kunun abun nan, menene sunan shi, kamu. Duk wannan in kuka yi, ku ba da sadaka. In kun ba da sadaka, Allah zai ba ku lada ruɓanyawa ninkin ba ninki. Wanda ya sha kununka a Ramadana ko ruwa ko plate ɗin abinci, cokali one spoon ya ɗauka, one spoon kawai ya saka loma ɗaya, in ya yi buɗe baki da shi, za a baka lada. Wannan bonanza ne a Ramadana yake wannan bonanza. Za a baka lada ba tare da an ƙwace ladan ba, za a baka ladan azumin sa na ranar gaba ɗaya. Ladan yawan azumi babu wanda ya san adadin ladan azumi. Allah ya ce ni adda ladan na ɓoye, yana hannuna, sai kawai wanda aka bayar malala gashin tinkiya. Waye baya so ya samu lada a Ramadana? Kowa yana so. Suka ce idan babu kuɗi, magana mai kyau sadaka ne, wato kalami mai kyau ma mai gida sadaka ne, kalami ma musulmi yar uwanki mai kyau sadaka ne, kalami mai tausasa zuciya ko nasiya shi ma sadaka ne. Wacce ta yi ashar ba ta da azumi, wadda ta yi zagi ba ta da azumi, wanda ta yi gulma ba ta da azumi, wanda ta yi abun nan, ta yi ha'inci a cikin azumi, ba ta bar gulma ba, ba ta bar ƙarya ba, ba ta bar wato abun nan annamimanci ba, ba ta bar shaidar zurba ba, abun da take yi illa tamashi wal ju'i. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka azumi, ku kiyaye bakunanku, a kiyaye duk abin da zaka kalla na sha'awa, ka kau da kanka. In Ramadana ya wuce, baya an sha ruwa da mai gidanki, kina iya yin wasa da shi, kina iya yin wato soyayya da shi, kina iya yin raha kafin kecewan alfijir. Duk abin da kike so zaki yi. Amma lokacin nan da ake azumi, duka waɗannan ana zama. Da wannan ne waɗansu ba sa makeup cikin Ramadana, da wannan ne waɗansu ba sa shafa mai cikin Ramadana, sai dai su shafa wanda jikinsu zai yi laushi, amma ba za su shafa don kwalliya ba, ko don a jajagira, ko a shafa kwalli, ko a shafa gazal, ko a shafa kaza, ba ruwansu. Da wannan ne waɗansu ba sa shafa lotion, cream cream, irin lotion mai laushi mai kamshi ba sa shafawa, gudun saboda kamshi yana attracting, ma'ana kamshi yana jawo, yana kawo soyayya, yana sa in ka ji kamshi kai kai, wata ma sai ta ce kai, wata ma sai ta ce kan.